نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna yammacin Juma'a, 9 ga watan Jimadal Ula, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 31 ga watan 10 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shine kaset na 227 cikin jarangiyar karatuka da ake gabatarwa ga iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah ya da nufinsa ya shige mana gaba, shi kuma Allah gafarta mashi, Allah ya sa mu kare lafiya. In ba manta ba, mun zo ƙarshen littafin Al-Aqidatul Wasitiyya. A makon da ya gabata mun kwana inda malam ke faɗin wato ɗariƙat Ahlus Sunna wal Jama'a, wato hanyar da Ahlus Sunna wal Jama'a suke bi a rayuwarsu ta aiki da ilimi. Kuma mun fassara a makon da ya gabata, amma za mu sake fassarawa mu ɗan da sharhi ko da ɗan takaitacce ne. Kun ga malam ke cewa thumma min ɗariƙati Ahlus Sunna wal Jama'a, sannan daga cikin hanyar Ahlus Sunna wal Jama'a, hanyar da muke bi a cikin addini, ya ce ittiba'u athari Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, shine bibiyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Athar, hadisai da abubuwan duk da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zahir baɗinin wa zahiran, da baɗini da zahiri. Wato daga cikin hanyar mu Ahlus Sunna wal Jama'a shine in dai addini za mu yi ko ibada ko mu'amala, to muna ƙoƙarin mu koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu a wajenmu ta fita kowa, wato abin da manzon Allah ke akan shi a wajenmu ya fi na kowa. Sannan kuma ku ji da kyau, na manzon Allah ya gamsar da mu. Idan aka ce ga yadda manzon Allah yake akan abu, to mun gamsu wannan abin in aka yi shi ya wadatar, ba sai an yi cike-cike da wasu abubuwa gaba ɗaya ba. Da haka Ahlus Sunna suna bin manzon Allah ne zahir wa baɗina, a wajen ibada ta zahiri da wajen ibada ta baɗini. Ibadar ka a fili take, sallah, sallah abin muna bin manzon Allah. Sallah ba za mu bi sai da manzon Allah ya ce ai, azumi ba za mu bi sai da manzon Allah, aikin haji sai da manzon Allah. Sannan a zukatanmu muna kulle da abin da manzon Allah, muna riƙe da abin da manzon Allah ya koyar na tauhidi da kuma aƙidu wanda manzon Allah ya ba da labari za su faru nan gaba. Wannan shine Ahlus Sunna wal Jama'a. A nan wajen kuka lura, malam so ce maka mun sha bamban ne da waɗansu wanda ba mu ba. A lokacin da mu asar na manzon Allah shine abin kallon mu, wasu kuma muna ganin cewa wannan ya ishe mu. A lokacin wasu kuma suna ganin a'a, wannan shi kaɗai bai isa ba, sai an haɗa da waɗansu abubuwa daban. Shi sa sai mutum ya ce maka eh, manzon Allah bai yi ba, amma wane ya yi. Kun fahimta? Ko manzon Allah ga abin da ya ce a yi, to amma su wane ma sun ce a yi. Misali, yanzu mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo mana addinin nan, ya zo mana Qur'ani.
Ya zo mana da hadisi ko? Kuma wannan sun isa ko ba su isa ba? Yawwa. To sai suka zo kuma suka zo da mene? Ɗariƙoƙi kuma. Ɗariƙoƙin kuma suna da yawa. Akwai ɗariƙar Ƙadiriya, akwai Tijjaniya, sannan akwai kuma Shaziliya, akwai Naƙashabandiya, akwai ga su nan fa da yawa. Hadis wala wanda aka ɗan sani kenan, sauran ma ba a san su ba. Kun fahimta? Akwai Shaziliya, akwai Naƙashabandiya, akwai Hallutiya, akwai gasu na rututu ɗariƙun. Kun fahimta? Sannan ga kuma addini na Shi'a shi ma. Duka waɗannan idan ka ce a tsaya na manzon Allah, sai ce to ai kuma wali Naƙashabandi shi ma ya kawo zikiri, ai shi ma zai kai ka wajen Allah ne, zai kai ka wajen manzon Allah. To ai manzon Allah riga ya gama bayanin abin da zai kai mu wajen Allah. To mu tsaya wajen, sai ce a'a, in ka ce a tsaya wannan kuma wai ka rena waliyai ne. A ba mu rena waliyai ba, ba mu zagi waliyai ba, amma waliyai da me suka samu walitakar? Da bin Allah koko da yin nasu na kansu? In da yin nasu kansu to ba za a taɓa samun walitaka da yin na kai ba. Da haka mu Ahlus sunna muna manzo Allah, shi sa dukkan waɗannan ɗariƙun da ake yi da Shi'a su su riƙe nasu. Kun gane? Masu zai su tari, amma mu mun ce na manzan Allah, yadda manzan Allah ya ce haka za mu yi. Dan Allah mun yi laifi? In mun yi laifi, wa muka wa laifin? Kai da ka ce wanda manzan Allah ya zo da shi bai isa ba, sai an haɗa da na su waliwa ne, sai an haɗa da riƙawa ne, sai ka je ka ta yi. Amma mu mun gamsu cewa abinda manzan Allah ya zo shi a cikin Qur'ani da hadisi wallahi ya isar. Wannan abin da manzan Allah ya zo shi a cikin Qur'ani da hadisi shine sahabban manzan Allah suka yi suka tsira, ba su yi ɗariƙun nan ba. Kun fahimta? Wannan abin da aka annabi ya zo da shi, sahabbai suka koya a wajen shi, suka yi aiki da shi, shine duk sauran musulmi suka kafin a haifi Tijjani, kafin a haifi Inyasi, kafin a haifi Abdulkadiri. Duk wannan addini shine suka yi na Qur'ani da hadisi a bisa fahimtar sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To muka ce mu riƙe, me na faɗa in gaskiya ne? Sai ka ce a to mu ba za mu riƙe, ku ku tsaya can wajen na manzon Allah ɗin kawai. Sai ku ce ku za ku tsaya wajen na Inyasin. Sai kenan araba faɗa, sai ka ta yi. In mun tashi kiyama mu sai mu tafi wajen manzon Allah, kai sai ka je wajen Inyasin ya kama kai kai ka. Ko ba ka suke cewa ba? Mu za mu tafi wajen manzon Allah kai tsaye, kai kuma ka je wajen Inyasi, ka je wajen Tijjani, ka je wajen Imam naka, sai ya kai ku wajen manzon Allah. Kaga kai za a samu gosulo, ko ba haka ba? Mu ko in ma ba ina ce muku in ma haka ne ba, mu ko direct za mu tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da an tambaya me yasa kuke kaza, sai mu ce Allah kai kace kaza cikin Alƙur'ani. Me yasa kuke kaza? Allah annabi ya fi annabinka da ka aiko shi ya ce mana mu yi kaza cikin hadisi. Ba mu zauna lafiya ba? Kai kuma me yasa kake kaza? Me yasa kake kyalle kana kaza? Ka ce Shehu Tijjani ya ce a ringa yi. Tsaf, za a ci bugu kuwa. Ina fatan fahimta. To shine Ibn Taymiyyah ke nuna mana mu hanyar mu ta Ahlus sunna jama'a shine ittiba'u athar rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bin hadisan manzon Allah, bin abin da aka samu daga manzon Allah shine hanyar mu, kuma ita muke kira. Kuma wallahi tallahi muna da yaƙini 100% duk wanda ya bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallahi akwai gamsarwa a ciki, akwai gamsarwa. Abinda manzon Allah zo da shi ko bai buƙatar cike-cike, saboda annabi bai mutu bai rasu ba sai da ya faɗa cin hadisin ga ta ce cewa duk abin da zai kai ku aljanna sai da ne muku bayani. Ya ce duk abin da zai kai ku wuta sai da ne ku bayani hana ku. To shi kuma sai bayan za a ce kuma sai an haɗa da na wasu bayan manzon Allah ya gama bayani. Qur'ani ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, Allah ya ce na cika muku addini. Yaushe kuma daga ba za a kawo wasu abubuwa daban wanda ba su a cikin Qur'ani, ba su a cikin hadisi? Zauna abin da ake kawo ba Qur'ani ba ba hadisi. Ta Malam Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ji kan rahama, yace inda yadda suke faɗin waliyan nan nasu gaskiya ne, da Allah ba zai bari ba ko da da ishara sai an faɗa a Qur'ani. Amma Qur'ani ba sunan Inyasi ba da Tijjani, Ina fatan fahimci wannan abun. Abin da ke ciki shine faɗin Allah, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai malai ce wattiba'u sabilal mu'minina sabilas sabiqina al-awwalina min al-muhajirin wal ansar. Daga cikin hanyar da Ahlus sunna suke bi a rayuwa shine akwai bin hanyar as-sabiquna, waɗannan da suka riga suka yi rige-rige zuwa cikin addinin musulunci, min al-muhajirina wal ansar, cikin muhajirai da Ansarawa. In kun lura, ƙarshe da manzan Allah samu tabbatuwa a garin Madina, mutum biyu ne kawai a duniya a cikin musulunci. In ka ga mutum, ko dai ba ansare ne ko ba muhajiri. Ina fatan fahimta. Musulmi, ansar, muhajir, su ne wannan. To an ke cewa to daga cikin hanyar mu salaf muna bin abubuwan da sahabban manzan Allah suka gudana a kansu. To me yasa muke bin as-sabiquna al-awwaluna? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisi ingantacce cewa, yake cewa cikin hadisin Irbad bin Sariya, innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira, fa alaykum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rashidina. Annabi ce in kuka tsawon zamani za ku ga saɓani da yawa, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Annabi za ga shi da yawa. Sai wani ce, to ya za mu yi manzon Allah? Sai annabi ce ku riƙe sunna ta katakam. Da haka ya ku Ahlus sunna, ku riƙe sunna katakam. Annabi ce ku riƙe sunna ta katakam, sannan ku riƙe sunnan khalifofi na shiryayyu masu shiryawa, waɗannan khalifofin shirye masu shirya shine Abubakar, Umar, Usman, Ali. Kun fahimta? To so annabi ya ce mu bi su, da haka za mu bi su. Sannan annabi ya tsarkake waɗannan mutanen, musamman ƙarnoni guda uku ɗin nan, inda annabi yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yaluna alladhina lahum. Annabi ya ce mafi alkhairin mutane su ne wanda muke rayuwa da su, sai na biye da su, sannan sai na biye da su. Bisa haka ne ya zama muke biyayya ga asar na waɗannan mutane. Abin da ke nufi shine ko da Qur'ani za mu fassara, sai mun ga to ya waɗannan asabiquna al-awwaluna ya suka fassara. Kun fahimta? Idan ka fahimci wani abu yanzu a cikin addini, sai ka awun ka koma can, sai ka ga waɗannan asabiquna al-awwaluna akan sabanin fahimta ka suke, to zaka zauna taka kan fahimtar ne ko zaka koma tasu? Dole taka fahimtar ta rushe, dole ka koma tasu ce daidai. Allah sa kuna fahimta. Sai ka fahimci wani abu daban, ina maimaitawa ne, sai abin da ka fahimta ya sha bamban da abin da sahabban manzon Allah suke akan shi. To in zaka bi naka ne ko zaka dawo nasu? In kai Ahlus sunna ne, zaka aje naka ne, sai ka koma ɓangaren na sahabban manzon Allah da tabi'a da tabi'i tabi'ina. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? So wannan shine, kuma wannan shine manhajin salafus salih, shine gabatar Qur'ani da hadisi, sai kuma fahimta magabata. Sai malai ce wato ba wasiyati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kuma da bin wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa, haythu qala, inda ke cewa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidina. Ina umartan ku da ku riƙe sunnata kuma ku riƙe sunnar khalifofin nan shiryayyu, almahdiyina, masu shiryawa, min ba'di, waɗanda za su zo bayana. Tamassaku biha, annabi ce ku yi riko da sunna, wa addu alaiha bin nawajiz, ku yi riko da wannan sunna din da tiramin haƙori. Annawajiz jami najiza, najiza shine turmin haƙori. To annabi ya ce ku riƙe da turmin haƙori, ku riƙe sunna duk yadda aka kaɗa, aka raya, aka buga, aka wasu ma aka sauko, to ku riƙe sunna ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku rubu da duk sauran bidiyoyi da aka kawo, ku riƙe sunnan manzon Allah. Annabi ce iyyakum wa muhdathatil umur, ina kashejin ku ku nisanci sababbin abubuwa. Kun bayyanta? Saboda runto ma a nan wajen, wai yan ɗariƙa cewa suke wai izala ita ce sabuwa, sabo yaushe izala ta shigo, ko ba gaske cewa ba? To amma da abin da ba sani ba shi ne izala fa ba addini ba ce. Ya kamata kuma ku fahimta, izala addini ce? Mecece izala? Allah maku albarka. Izala mecece? Ƙungiya ce a cikin addini. Ina fatan fahimta. To su ko sun ɗauka wai izala wani addini ne. A izala ƙungiya ce aka kafa ta don ta yi hidima ga addini.
Ta tsabtace addini daga shirka da bid'a, ta karanta da tauhidi da sunna. Abin da aka fata kenan, abin da ke amma abin da take da'awa akan shi shine alkitabu was sunna, tauhidi da yaƙi da bid'a. Shi sa aka ce Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, a kori bid'a a kawo sunna a dasa a wajen, shine ma'anar izala. To amma yan dariƙa kun ce suke wai eh ai sabon addini, an ce sabon addini ai izala ce sabuwa, ai izala ba addini ba ce. Amma ku ɗariƙa muna so mu ji kun yadda ɗariƙa ƙungiya ce? Ɗariƙa ƙungiya ce ko addini? Addini ne, saboda ƙa'idojinsu da wanda ya saba ƙur'ani, ya saba sunnan manzon Allah. Sannan duk abin da 'yan izala za su faɗa, mu 'yan salafiya mu za mu faɗa, za mu ce maka Allah ne ya ce kaza. In muka ce ɗaura guru babu kyau, sai mu ce sai da abin da ya ce, saboda annabi ya ce man ta'allaka tamimatan faqad ashraka. In muka ce ɗaura laya babu kyau, mu jawo hadisi. In muka ce durƙuso a gaida wani babu kyau, mu jawo hadisi. Kun fahimta? In muka ce bid'a ne in an gama sallah a fito ana addu'a a ce ko falaki da nasi a karanta kaza, sai mu ce saboda annabi bai yi ba, yayi sallah kuma da mamusa amma bai taɓa yin wannan abu, yanzu shi kuma bid'a ne. Duk abin da muka faɗa za mu ga maka dalili. To amma ku kuma wannan ɗariƙar da kuka kama kuna yi ɗin nan, ina fatan fahimta, yaushe mu dalilin mu shine tun daga manzon Allah, ku kuma naku fa iyakar dalilin zuwan shi wajen Tijjani, shi kuma Tijjani nan duka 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 da rasul bai wuce shekara 150 ko zuwa 200 ba. To ne sabo mu Ahlus sunna da muke koyi da annabi shekara 1400, ko ku da kuke wa Tijjani ɗan shekara 150? Ina fatan fahimci wannan abu. Sannan magana abin da annabi yake nufi a nan wa iyyakum wa muhdathatul umur shine kawo wani abu a cikin addini wanda ba shi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ake magana. Da haka ana mana kasheji, iyyakum wa muhdathatil umur, kashejinku da fararun abuwacin addini. Abu kawai ba shi ran ɗaura zance maka gashi, har ma a ce maka gashi ma yafi Qur'ani ma. Jama'a kun fahimci wani abu ko? Yanzu ka duba rikicin da ake a maulidin nan, tun da fa ana maulidin nan sai Rabiul Awwal 12 ga wata ake a da da muka sani a Rabiul Awwal ko? To ko jiya na ji ana maulidi, jiya jiya nan ma an yi, sai azumi ya zo za a daina. To wani na ita bida fa dama ka take matsalarta ko sai ta caccanzawa tana ƙara faɗi. Da a Rabiul Awwal ake yi, an wuce da 12 ga wata, suka ce kuma duk watan yanzu an wuce Rabiul Awwal, an wuce Sani, yanzu an wuce mene? Eh, yanzu muna Jimadal Ula. Haba, wani irin abu ne, wani abu ban ji ba. Birthday ko? Yawwa, a su ma suna faɗa har waƙa suke happy birthday hadi manzan Allah ne, wai manzan Allah, wai manzan Allah suke birthday. Kai Allah kyauta. Idan ka shaƙe su kullum mutum suke, har yau sun kasa kawo dalili. Ko kawo mana dalilin maulidi ba shi. To sabon abu ne, bid'a ce aka kawo. Da haka annabi ya ce wa iyyakum muhdathatul umur, jama'a iyaka shejin ku da sababbin abubuwa da aka kawo a cikin addini. Annabi ya ce fa inna kulla bid'atin dalala, domin dukkan wata bata, dukkan wata bid'a bata ce, duk wata bid'a bata ce, mai yinta kuma sunan shi mene? Batacci. A wani karuwa annabi ke cewa kulla dalalatin, dukkan bata mai ita kuma wuta zai tafi. Da haka a kiyaye jama'a, kai ki yadda a gamsar da ke cewa ga wata bid'a zo a yi, duk ladan za a ga maki. Kai ni wani shirme da ji wani shehin nasu ya yi ran nan, wai yana faɗin falalacin abincin maulidi, wai in ka fara cin abincin maulidi ba za ka gama ci ba sai an gafarta ma zunubanka gaba ɗaya, ka zama ɗan aljanna. Allah a satin na yana wannan maganar. Kuma ka ce ka tsare shi ko ka ce sai ya kawo aya ko hadisi, sai ce an rena manzan Allah wai. Ta bin yaya? Yanzu ina son gaskata ka ne, amma ina da sharɗi.
Shine abin da shine ka zo da shi a Qur'ani ko a hadisi. To kawo mun Qur'ani ko sai ce a wai kawai ai san manzon Allah ne. Irin wannan ba da aljanna wallahi ba mai sai Allah. Kun ga hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai raba aljanna da kashin kanshi ba, bai raba aljanna tashi ba, saboda aljanna ta waye? Shi kadai ke ikon bayarwa. Wannan abin da Haushe ke cewa wai kayan Allah na annabi ne, ba haka ba ne. Kayan Allah na Allah ne. Shi sa sai da Allah ya nuna dan ka gane kayan Allah na Allah ne. Da manzo Allah ya ɗauki zafi akan yaƙin Uhudu, ya ce ka sai Allah ya ce mishi a'a, innaka la tahdi man ahbabta, shiriya ba taka bace, ba ka ɗora wani akan shiriya kai manzon Allah, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne ke shirya wanda ke so. Da haka shiriya ta Allah ce. So kayan Allah na Allah ne, na annabi kuma na annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Amma muna da yaƙinin cewa ba wani mutum da yake kusa da manzon Allah a wajen Allah madaukakin sarki. Da kuma da haka aljanna da kake gani, wallahi tallahi har annabi sallallahu alaihi wasallama ƴaƴan shi da waye sai dai masu faɗa cewa ku tashi ku yi aiki dan ban ba da aljanna, amma aikin ku ne zai taimaka in nema muku alfarma. Ina fatan fahimta. Wani sahabi ya ce ya rasulullahi, tun da kayan ukasha ta addu'a Allah ba shi aljanna, ni ma kai mun. Annabi ce ya dama ɗaya aka bani, ita kuma ta ƙare, ukasha ya riga ka. Annabi Musa wata ran za su hijira da banu Isra'ila. Annabi Yusuf ya ce in banu Isra'ila su bar Misra, a haƙa kabarin shi a ɗauke shi a tafi da shi shi ma. Da aka zo banu Isra'ila su hijira da Annabi Musa, sai Annabi Musa ce to Annabi Yusuf ya ce in za ta, wa ya san kabarin shi a ji haƙo? Aka yi talalibe ba wanda san kabarin Annabi Yusuf, sai wata dattijuwa guda ɗaya ta ce ta sani. Aka ce to mu je hajiya ki nuna mata, ce a sai da sharaɗi. Mai sharaɗin? Sai dai za a bata aljanna. Ta ce sai dai za a bata aljanna. Mai Annabi Musa ya ce? Ya ce a aljanna ba tawa ba ce, ba zan iya baki aljanna ba. To inda wannan iya bada aljanna, me zai sa Annabi Musa bai ba da ba? Gawa annabi su za ɗauka fa. Ya ce ba ta bace yarin da tijuwa, inda za ki nuna ki nuna mu je. Ta ce ni kuma zan nuna ba sai an bani aljanna. Sai da Allah ya yi wahayi daga sama aka ce to an ba ta aljannan ta nuna. Sai da Allah ba ta ce to ku zo mu je. Ana binta da yasan da ta kiki tana ta gurgusawa. Sai da aka je wani ruwa ya taru wani ta ce to nan ruwan inda ruwan nan yake ku haƙe ku tona ku gani. Aka tona aka tona kawai sai ga annabi su dama kun san annabawa ƙasa ba ta cin jikinsu. Ya ga san ɗauko shi aka tafi da shi. Mahallin shahid jama'a, wani bai karamba ne ce wani in yi kaza ya zama ɗan aljanna. Abin ya fi ƙarfin mutane. Inda zai da annabawa za su yi wa kansu wani abu. Ah, to kai in mutum na ba da aljanna, me yasa annabi Nuhu bai ba matan shi ba? Bai ba ɗan shi ba? Annabi Lut me yasa bai ba matan shi ba? A'a, annabi Muhammad ya fi din da kake jin Abu Talib a zuciyarka, annabi ya fi ka san Abu Talib. Da bai ba shi ba? Ha! Hawa da layin dariƙa. Da Allah ku daina mai da wahal da mutane mana. Kuna kawo musu shirme, kuna raba su da nazari a cikin Qur'ani da Sunna. Kawai kun ga ɗibo ƙarya ka kuna faɗa? Wai daga cin abincin maulidi shi kenan an gafarta mutum ka zama ɗan aljanna. Kai wani sokon ma da gani, wani buzu aka nuno fa. Wani buzu ya naɗa rawani haka ya naɗa, yana zaune wani shirin da shi haka. Yana larabci, ce to wai shi ma wai sharifi ne jika manzo Allah. Sai ya ce wai to ai yanzu wai duk wanda suka zo wajen kamar da ku zo karatun nan, ya ce to yanzu ya ɗauke masa zanubinsu, duk ya gafarta masu. Sai murna suke ta yi. Ta ɗan ɗariƙa bai da hankali, ba hankali cikin lamarin nan. Hawa jama'a, kuma kusa abin da ya ƙare a ƙarshe mai aka ce wai kuma yana a tara mai kuɗi kuma. Ƙwarai haka ƙare a bidiyon. In Allah da wani zan samu ku bidiyon nan, wai a tara musu, kasan sai su suna buƙatar hadaya, wane ne wane ne. Ah, to in yana da ikon ɗauke zunubi ya gafarta, ba sai wa kanshi kuɗi ba? Ah, ina fatan kuma ci wani abu. Kawai wani ƙato ya dube ku ya ce ya gafarta muku zunubi. Haba jama'a, wannan fa kafirci ne fa.
Kun san abin da Allah ya ce? Wa man yaghfiru dhunuba, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu ya'lamuna. Allah ce ba mai gafarta zunubi in ba Allah ba. In dai zunubin Allah aka yi wa, to wallah ba mai gafarta sai Allah. Amma mutanen nan waye suna gafarta wa mutanensu, ko mutanen sai su yadda. To kaga duwaɗe ƙwaƙwalwa ta ɗan bid'a kenan malam. Amma dai da hankali ma ba aya ba hadisi, idan wani ya ce maka ya yafe maka zunubi, ya kamata ka kalla nashi ne, ka tambaya kai aka yi wa? Kun fahimta? Ba wani ke yanzu dan Allah diyan da ka so ka yafe laifin wani wanda ba ka isa ka yafe laifin da aka wani, sai Allah za a yi wa haka? Ko rigima ka zo rabawa, ka zo katar da ana rigima, Alhaji wane da wane ya cinye mai kuɗi, ko da ya zo ka zo raba rigima, ya za ka ce kuɗin za ka biya ko cewa za ka ce na yafe Alhaji wane, eh kuɗinka da kake bin wane na yafe, zai yiwu? Saboda mene? Abin da yake naka ne za ka iya yafe, amma ba ka yafe na wani ba. Kun fahimci wani abu? Me yawa su ce to ai uba na iya yafe mene? Dukiyar ɗansa ko? To Allah na da na sama da shi ne? Uba dai yana sama da mene? Ɗa, don shi haife shi. Ina fatan fahimta. To kaga wannan yana ga cikin taɓargazar 'yan bida, Allah ka tsare mu. Shine mu dai abin da muka sani a sunna ba mai yafa zunubi sai mene? Sai Allah Maɗaukakin sarki. Kuma abin da Allah ke cewa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Sai malai ke cewa ya alamuna, ahli sunna suna san cewa anna asdaqal kalami kalamullah, mafi gaskiyar magana ita ce magana Allah. Duk yadda zaka ga tasiri ko a ce gaskiya akwai accuracy a kaza, billahi lazi bai kai magana Allah Maɗaukakin sarki ba. Kowa zai magana, ko na bincike za a yi, to ba zai kai gaskiyar magana Allah Maɗaukakin sarki ba. Kuma tun da ake a duniya ba a taɓa samun wani abu na ƙur'ani yau an same shi ba daidai ba. Hasali yanzu bincike ake ta yi, kullum ƙara gano sirrorin alƙur'ani ake yi. Kuma ci abin ko? Sannan duk wani mai magana da ce magana ta gaskiya ce, to maganar Allah ta fi ta wani mutum ko wata jama'a ta fi zama gaskiya. Wa khairul hadi hadi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mafi alkhairin wanda za a koyi da shi shine Annabi Muhammad. Mafi alherin shiriya ita ce shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka annabi yake faɗa. Malai yake cewa yuthiruna kalam Allah ala ghairihi min kalami asnafin nas. Ahlus sunna suna fifita maganar Allah a bisa magana kowanne nau'in mutane. Da haka mu Ahlus sunna muna ganin magana Allah Maɗaukakin sarki ta fi duk magana wani shehi, ta fi magana wani malami. Sai kai suna ce mana ai to Ibn Taymiyya ma ya ce kaza. Wawaye ne ku. Mu Ibn Taymiyya malami ne a cikin ba annabi ba ne, iyakai da muka tsaye da shi kenan. Da haka Ibn Taymiyya yana yin daidai, Ibn Taymiyya yana iya kuskure. Kun fahimta? To amma ku ne malaman ku ba sa kuskure. Maganar Ibn Taymiyya ba ta iya da ta Allah ba, amma ɗan bid'a suna kallon maganar Allah ma sai su bari su kama ne, su kama ta waliyyi, ta kama ta Shehu ne. Sannan mu wannan magana ta Allah Maɗaukakin sarki ta fi mana wani shugaban ƙasa da ya ce ga wata magana tashi. A wajenmu maganar Allah Maɗaukakin sarki ta fi ta shugaba Bola Ahmad Tinubu, ta fi ta Muhammadu Buhari, ta fi ta waye, ta fi ta constitution, ta fi ta wata doka international law. Duk wata magana da za a yi, to mu magana Allah ta fi wannan kima a wajenmu. Ina fatan kun mu ci wannan abu. Allah samu dace. Wa yusiruna kalam Allah ala ghairihi min kalami asnafin nasi. Ahlu suna fita magana Allah akan magana wani wanda ba shi ba na nau'o'in mutane. Asnaf jam'i na sinf, sinf shine nau'i. Kun fahimta ko? Sai ya ce wa yuqaddimuna hadi Muhammadin ala ahdi kulli ahdi. Ahlu suna gabatar da shirya Annabi Muhammad akan shirya duk wani wanda ba shi ba. Sai mala ya ce wali hadha, saboda wannan ƙa'idoji na Ahlus sunna summu Ahlul kitabi wa sunna, ake mana laƙabi cewa Ahlul kitabi wa sunna, ba Ahlul kitabi Yahudu da Nasara ba, ma'ana masu riko da Qur'ani Da riko da sunnan manzon Allah. Wasu mu ahlal jama'a, kuma haka ake kira suna ahlul jama'a, li'anna jama'ata ya istima'u, domin aljama'a shine haɗuwa waje ɗaya, wa didduha alfurqa, kishe jama'a kuma shine rarrabuwa. Shi yasa muka ce muku Ahlus sunna su ne kadai suke tafi akan abu ɗaya, amma yan bid'a kowai zaka samu daban-daban. Yanzu mu a nan Najeriya, dan Tijjaniya ba zai je wajen malamin Kadiriya ba, kansa arabe yake. In ka je kuma an warware maka Tijjaniya ka kenan. Shi ma haka dan Shaziliya, dan duk ga sanan sun rabu kucin kucin ko ina da ina. Amma Ahlus sunna duk inda muke gaba ɗaya za ga mutane. Abin da ke ruɗa wasu sai to ana saɓani, saɓani bai raba kanmu. Me saɓani? Shine na fahimci kaza daidai ne, kai kuma baka fahimci kaza daidai ba ne. Zan iya cewa in gyara akan magana ka, wani lokacin in raddi akan ta, kai ma za ka yi mun. Amma aqidar mu na da shi sa in kan abu ya taso sai ga suna cewa to ka gani suna yaudarar mu, dukkan su ɗaya ne yan izalan nan, dukkan mu ɗaya mana, da yan salafiya da yan izala da na Najeriya da na Togo da na Niger da na duk inda ka samu Ahlus sunna abu ɗaya suke karantarwa. Yanzu yanda nake kanta muku Wasitiyya ɗin nan, in ka je Saudiya ka zaka da ana kanta da ita, in ka je Niger ita haka za ka kuma abin da ke faɗa da za a fassara maka haka zaka ji san abu ake faɗa kenan. Ina fatan fahimta. So sunna ce ke haɗa kan mutane waje ɗaya, amma bid'a ita rarraba kucin kucin take rabawa. Allah kyauta. To sai malai yake cewa wa in kana lafzul jama'a, ko da ke lafazin aljama'a din qad sara isman li nafsil qawl mujtami'ina, ya zama suna na din da aka samu mutane suna sai a ce aljama'a. Zaka ce na wuce waje kaza na so aljama'a, na ga wasu jama'a. Yace to ana lafazin haka, amma asalin jama'a a aƙidance shine haɗuwa akan aƙida ta gari. Malai ce sai ce ko wal ijma'u, sannan Ahlus sunna suna tafiya akan ijma'i. Me ijma'i? Ijma'i ku sa ku ji shine a samu wata mas'ala ana sa hoton hukuncin ta addinin musulunci, amma sai a gaba aya da ta ce ta magana akan abun, ba hadisi dai magana akan abun. Kun fahimci wani abun ko? To sai a samu malaman zamanin su zauna su kalli matsalar, sai su yanke hukunci akan abun. To in suka haɗa gaba ɗayansu akan matsalar ka ce daidai ce ko ba daidai, to ana ce da wannan abu mene? Ijma'i. Kun gane? Kun fahimci abun ko? Wata matsala ga ta nan sabuwa, ba nasi ba aya ba kaza, sai aka samu yanzu ana so a san hukuncin ta, sai aka samu malaman zamanin mujtahiduna wanda suka anshi sunan malamai suka ce eh kaza ya halarsa, to wannan ya zama doka a musulunci. Ko kuma suka ce bai halarta ba, shi ma zama doka a musulunci. Mu Ahlus sunna muna bin wannan abu. Kun ji fuska ɗaya ko? Fuska ta biyu shine wata matsala a cikin addinin musulunci su haɗu su ce eh dukka kaza daidai ne, ko dai da lafazinsu ko wasu faɗa su shiru, wanda ana ce da shi jima'i wajibi ne shi ma a bi shi. Kyakkyawan misali a wannan na biyu da kawo, sai da Abubakar Siddiq Allah ƙara masa yadda. Yanzu ka ga ba Allah ne ce Abubakar bayan manzon Allah shine khalifa ba, ba annabi ne ce mene ba shi ma khalifa ba ne. Amma ya ake zama khalifa? Musulmin mujtahidai lokacin su ne sabai suka haɗu suka zaɓe shi, suka ce shine khalifa manzon Allah, duk suka haɗu akan khalifancin shi. Da aka to yanzu ijma'i aslu salis daga cikin asalai na aqidar muta'allis sunna na dalilai ya tabbatar da ijma'in sabai akan mene? Abubakar shine khalifa. To bai halasta wani ya saba wannan. Inda an samu ijma'i to bai halasta wani ya saba mai. Da haka yan bida zindiƙai ne. Lokacin Abubakar ba wanda ya saba, wanda suka fara tija-tija gaba ɗaya gaba suka dawo suka ce sun gasgata, suka gasgata aka tafi akan Abubakar shine khalifan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Yau kun fahimci wannan abun ko? Sannan ana iya samun jima'i kamar misali akwai wata matsala a ce sallah azhar raka'a huɗu ce, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu, wannan huɗu. Sai ce to wannan matsalar ba wani saɓi saboda dukkan malaman sun ci ba a taɓa samun da ya ce azhar raka'a biyar ba ce. To shi ma wannan nau'i ne na ijma'i, bai halasta wani zo saba irin wannan ba. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. To sai malik ya ce wal ijma'u, ijma'i kuma huwa al aslu thalith, shine asali na uku alladhi utamadu alayhi fi ilmi ad-din, wanda ake dogaro da shi Ko ake dogaro a kansa ilimin addini. Kenan asali uku muke da shi. Asali na farko shine alkitabu, Qur'ani. Asali na biyu shine mene? Sunnan manzo Allah. Asali na uku fa shine ijma'i. Yawwa, sai mana cewa hum yazinuna bi hadhihi al-usul al-thalatha. Su Ahlus sunna suna awo ne da waɗannan usul guda uku. Su ne wanne da wanne? Alkitabu, as-sunna, al-ijma. Ban ji ba. Alkitabu, as-sunna, al-ijma. To su Ahlus sunna duk wani abu, to wannan shine ma'aunin wajen gane daidai ko ba daidai ba. To waɗannan usul guda uku da shi suke gane daidai ko ba daidai ba. Idan ba shi a cikin nan wajen, to wani abin ya faɗi. Sai malai ce wa hum yazinuna bi hadhihi al-usul thalatha. Su Ahlus sunna suna awo da waɗannan usul guda uku jami'a ma alaihin nasu, dukkan abin da mutane suke a kansa, min aqwalin, na maganganu, min wa amalin, da ayyuka, baɗinatin aw zahira, na ɓoye ko na fili, mimma lahu ta'alluqun bid-dini, kuma ga abin da yake da alaka da addini. To su Ahlus sunna suna duba da wannan, wannan shine ma'aunin su. Allah samu dace. Sai malai ce wal ijma'u alladhi yandabidu, ijma'in kuma da za a iya tantance shi a tabbatar da shi, huwa ma kana alaihi salafus salih, shine wanda ya kasance a zamanin salafus salih. In kuma ta mu ce salafus salih su ne suwa? Sahabban manzon Allah, tabi'ai, tabi'u tabi'ina ko? To wanda aka a lokacin zai yiwu a tabbatar da shi. Me yasa? Saboda malaman an san su a lokacin. Kun fahimta? Lokacin sahabbai an san su ne malamai, lokacin tabi'ai an san abin nan, amma bayan nan wajen malinta ta yawaita, musulunci ya faɗaɗa, da ku a Madina da Makka ne kawai ko? To ba mu so maza Allah ya faɗu, ya je faɗa ifa, ya bulla, ya tafi Misra, ya tafi hannun Najeriya, har ina ne. Kaga bayan na lokacin da wahala iya tantance malamai. Shi kuma kada ijma'i sai kowanne malamin zamani ya sa hannu. Shi sa malai ce ijma'in da za a yi tantancewa shi ne da faru a wani lokacin, amma a yanzu kam da wahala. Kun fahimta ko? Sai ce id ba'dahum kasural ikhtilafu, domin bayan su sahabbai da tabi'a tabi'a da saɓani ya yawaita, wanta sharafil umma, kuma ya yaɗa cikin al'umma. Allah samu dace. To lokaci ya ƙure, yau nan za mu kwana. In Allah kai mako na gaba kuma sai mu tashi a ƙa'ida ko darasi na gaba, cewa su Ahlus sunna kuma daga cikin aƙidar mu ta Ahlus sunna, idan aka san gaskiya kuma ba shiru ake ba, tashi ake ai wa'azi, ai amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari. Ahlus sunna ba shiru suke ba, tashi ake ai wa'azi. Allah samu dace. Abin da muka ne daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu Allah ka yafe mana. Allah ka biya kowa buƙatar da yake ci a cikin mu ya Allah. Allah dukkan muna da bukatu a janka ya Allah. Allah ka biya mana bukatun mu. Muna da matsaloli ko abin da muke tsoro, Allah ka tsare mu, ka yaye mana matsalolin mu gaba ɗaya. Allah ka shiryar da mu hatta ran za mu daka ya Allah. Allah ka tsare mu, ka tsare mana imanin mu da duka al'amuran mu har ran za mu daka ya Allah. Haka nan Allah ka tsare mana ƴaƴanmu da zuri'anmu da matanmu da ƴan uwanmu. Allah ka tsare mu gaba ɗaya Allah da tsarewarka. Fitintunin wannan zamani, sharrin da suke bullowa ko da yaushe dare da rana, Allah ka tsare mu, kai mana maganin su ya Allah. Allah ka tsare, ka tsare wanda muke tare da su ya Allah. Waɗanda suke kama mu a hannun mutanen da wanda suke, Allah ka fito da su. Su kuma masu wannan abu, in da rabon shirya Allah ka shirya da su, in ba rabon shirya kuma Allah ka yi maganin, ka ɗauki mataki da kanka ya Allah. Muna addu'a, masu yawa asasa addu'a suna da yawa fa, da yawa ga sanan. Allah, Allah ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mai buƙatar sa ya Allah. Masu neman aure da masu cewa a sa 'ya'yansu a cikin aure da masu kawo kan cewa su a sa cikin addu'a ya Allah ka ba su mazaje na gari. ‘Yan matansu da zawaransu Allah ka ba su mazaje na gari. Gidajen kuma Allah ka zauna da su gidajen lafiya. Wanda suke zo gida Allah zauna da su lafiya. Masu saɓani da mazajensu ko don talauci ko don Allah ka buɗa masu ma. Allah ka buɗe arziki na gari, Allah ka zauna gidajenmu lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Malam, ya halasta miji ya ɗauki matansa? A'a. To ya duki matansa kenan? To duka ko? Wanda ba ya halasta miji doki matansa? Eh, Allah ya ce doke ta ta kama. To, Asma'u binti Sakan. Kika ce mene, malama? Ni na basu? To, malama, ka ji spokesperson ko? Allah ne ce a buga in ta kama, amma ku ji, annabi ya ce dukan da ba zai fasa jiki ba. Kuna ji yayi? Duka ba mai na lallasa jiki ba, duka na ladabi. Ina fatan fahimta. To shi ne annabi ya ce kai haka ɗin. Eh? Tarama? To ai ba ce tarama ba. To subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.